Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shi da darasi na 76 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, karatuttuka da muka gabatar, har yanzu muna cin a almabhasu sani, tasdiqun nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ma akhbara. Mabahas na biyu, gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya ba da labari. Daga cikin abin da malam ya kawo shine wa min baini hadhihi al-umur al-ghaibiyya allati lam tahduth fi asr an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa haddatha biha aidan. Malaki cewa yana daga cikin al'amura wanda suke na gaibi wanda ba su faru a zamanin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo sallallahu alaihi ya ba da labarinsu. To amma daga baya, bayan manzo Allah ya bar duniya, abubuwan sun zo sun faru. Wanda yana nuna cewa gaskiyar abin da manzo Allah ya ba da labari a gasgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Al'amari ne na gaibi, al'amari ne ɓoyayye wanda bai riga ya faru ba, sai daga baya, wani lokacin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin kuma daga baya. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari ya rawaito a cikin sahih, hadisin Adi bin Hatim radiyallahu an qala, ya ce bainama ana inda nabi sallallahu alaihi wasallam iz atahu rajulun fashaka ilaihi alfaqata, summa atahu al-akhar fashaka ilaihi qata'a as-sabil. Yace lokacin da muna wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ga wani mutum ya zo masa. Da ya zo masa sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, na kawo ƙarar talauci ne, ma'ana talauci ya yi yawa ga al'umma. To sai ya zauna. To sai ga wani shi ma na daban ya sake zuwa ya kawo ƙara da kukan abin da yake faruwa na 'yan fashi da suke tara mutane a hanya suna cutar da su. Faƙala, sai maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya Adiyu, hal ra'aital Hira? Sai yake ce masa, to kaga Hira? Ana cewa Hira gari ne wanda yake a gefen Iraq, ɗaya daga cikin garuruwan Iraq ne. Ya ce to wannan garin da kake gani, duk da ba lafiya a wannan lokaci, to amma garin da kake gani na Hira ɗin. Qultu, ya ce lam araha wa qad umbi'tu anha. Ya ce ban taɓa ganin wannan gari ba, to amma an bani labari akai. Qalat bika hayatun latarayanna azza'ina tartahilu min al-hira hatta tadufa bil ka'bati la takhafu ahadan illa Allah. Yace idan rayuwa ta maka tsawo, Allah ya baka tsawon rayuwa, to zaka gani abin da yake azza'ina shine matar da za ta take a cikin haudar suke faɗa. To mace ce za ta zo za ta hau abin da yake wannan haudar din, wurin wasu abubuwa, wani abu da ake sa mace kamar na itace da ake ana ce masa haudaci. To za a zo da ita, mace za ta zo a cikin wannan ko a makamancin wannan, tun daga Haira za ta zo Hira ɗin, ta taho ta taho sai ta zo ta yi ɗawafi a ɗakin Allah, Ka'aba kenan. Ba wanda take jin tsoro sai Allah subhanahu wataala. Ma'ana an samu aminci kenan. Ƙarar da ka kawo ta talauci da kuma yan fashi da waye da sauransu, to ana nan ana nan Allah zai kawo lokacin da za a samu aminci. Mace tun daga wancan ita kaɗai za ta zo daga wancan wajen har zuwa ɗakin Ka'aba, ta zo ta yi ɗawafi ga ɗakin Allah subhanahu wataala, ba wanda take jin tsoro wanda zai cutar da ita Sai dai Allah subhanahu wataala kawai take jin tsoro, take takawa, amma duk wani abun cutarwa babu shi, an kau da shi. Fa qultu fi ma baini wa baina nafsi fa aina du'aru tay allazina qad sa'aru albilad wa la in talabika hayatun la taftahanna kunuz kisra. Saboda haka da ya faɗi wannan sai yake cewa to ya faɗa a ransa yake cewa ina mutanen da suke mabarnata waɗanda suka cika ƙasa da sharri da fasadi da waye a wannan lokacin. Ya ce to ina za a sami suna ina a daidai wannan lokaci? A ransa ya faɗi wannan ya ɗarsa. Mazala ya ce masa idan rayuwa ta maka tsawo za a buɗe abin da yake kisra, abin da yake taskoki na arziki da dukiya duk za a buɗe su a daidai wannan lokaci. To sai yake ce masa qultu Kisra bin Hurmuz, ya ce na ce abin da ake nufi shine Kisra bin Hurmuz shi kake nufi? Kala ya ce Kisra bin Hurmuz. Wala in ɗalibika hayatun latarayanna ar-rajulu yakhruju mil'a kaffihi min zahabin aw fiddatin yadlubu man yaqbaluhu minhu fala yajidu ahadan yaqbaluhu min. Yace to abinda zan sake gaya maka, idan rayuwa ta yi maka tsawo akwai lokacin da zai zo mutum zai zo da cikin tafin hannunsa ko cikin hannunsa da abin da yake dinari ko azurfa, yana neman wanda zai karɓa, amma ba zai samu wanda zai karɓa ba, ba shi da buƙata. Za a zo lokacin da za a yi wannan, mutane sun wadatu, mutane sun samu arziki, ba mai buƙatar wani, tunda dama sun kawo ƙarar talauci. Sai ya ce to za a zo lokacin da mutum zai fito da dinari ya ta yawo, ko dinari ko dala ko menene ko naira, yana neman wa zai ba zai ba ya karɓa a matsayin sadaka ko kyauta, babu, ba zai samu ba. To saboda haka ana magana cewa mutum ya amfani da damar shi lokacin da yake da ita, ya ciyarwa, ya taimako, ya aikin alkhairi kafin lokaci ya ƙure masa. Lokacin da zai yi sadaka ba za a karɓa ba, lokaci ya riga ya ƙure. To ya ce za a zo wannan lokaci. Wala yake cewa wal yaqanna mana wal yaqayanna ahad mana Allah ahadukum yawma yalqahu wa laysa bainahu wa bainahu tarjumanun yartajimu ko yurtajimu lahu. Yake cewa sannan kai yaƙinin cewa Allah maɗaukin sarki ɗaya daga cikin ku zai ga Allah maɗaukin sarki tsakaninsa da tsakanin Allah babu tafinta wanda zai masa tafinta tsakaninsa da ubangijinsa, zai gan shi tsakaninsa shi da Allah. Saboda haka za su yi magana. Sai yake cewa falyaqulanna lahu alam ab'as ilayka rasulan fayuballighuka. Allah zai magana da bawansa, shi da shi tsakaninsa da bawansa, zai ce shin ban aiko maka manzo ba ne wanda ya isar da saƙo na zuwa gare ka? Allah zai tambayi bawa. Fa yaqulu bala, sai bawa ya ce ƙwarai ku ya Allah. Qalu qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Saboda haka kamar yadda suka faɗa, sai ya ce masa fa yaqulu alam u'tika malan wa ufdil alaik. Sai Allah ya tuna wa bawan sai ya ce shin ban baka dukiya ba, na fifita ka, na yi maka falala, na yi maka kaza. Fa yaqulu bala, sai ya ce ƙwarai ku ya Allah, Allah kai mun wannan. Fa yanzuru an yaminihi fala yara illa jahannam. Sai bawa ya duba zuwa ɓangaren damansa ba abin da yake gani sai wutar jahannama. Wa yanzuru an yasarihi fala yara illa jahannam. Sai ya duba ɓangaren hagunsa ba abin da yake gani sai wutar jahannam. Saboda haka qala Adiyu fa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai Adiyu yake cewa sai na ji manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin faman lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin. Manzo Allah yake cewa ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron shiga wuta, kayi abin da zai kare ka daga shiga wuta ko da tsagin dabino ne ka tsaga ka ba da sadakarsa dan Allah ya kare ka daga wuta. Yace idan baka samu ba ko da kalma mai daɗi ce, da daɗal kalma ka gaya ɗan uwanka, saboda shi ne wannan abin da yake mafi ƙarancin aikin alkhairi da zaka yi, shine an talqa akaka bi wajhin taliqin, ka daɗa ɗan uwanka da fuska sakakkiyar fuska, kai masa faran faran, kai masa maraba da farin ciki da ganinsa, wannan shi ma yana cikin ma'arufi aikin alkhairi. To wannan sai nuna cewa ka ji tsoron shiga wuta, ka kare kanka daga musiba da bala'i na wutar jahannam, kar ka fada cikinta ta hanyar yin sadaka, yawan kyauta da aikin alkhairi.
Ko da mafi karanci aka kwatanta tsagin dabino ne zaka bayar, ka ba da sadaka akan Allah ya kare ka daga wuta, Allah ya tsare ka daga azabar wuta. Idan baka samu ba, aka ce ko kalma mai daɗi ga yawa ɗan uwanka, wannan aikin alkhairi ne. Qala Adi: fara'aitu az-za'ina tartahilu min al-hira hatta tadufa bil ka'abati. Yace to lokacin da Allah ya kai ni, inji shi Adi, sai na ga irin wannan mata da manzo Allah ya faɗa, za ga ta to tun daga Hira ta zo ta yi ɗawafi ga Ka'aba, la ta khafu illa Allah, ba wanda take jin tsoro sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuntu fi man iftataha hunuza Kisra bin Hurmus. Yace kuma ina daga cikin wanda aka buɗe wannan taska ta Kisra bin Hurmus da manzo Allah ya faɗa, sai da abin ya zo ya faru. Wala in dalat bikum hayatun la tarayunna ma qala an-nabiyyu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yakhruju mil akaffihi. Kaga wannan shine ya rage bai faru ba. An samu na farko alamu guda biyu, guda uku manzo Allah ya faɗa na cewa wannan mata za ta taho daga Hira har ta yi dawafi ga ɗakin Ka'aba, ba wanda take jin tsoro sai Allah, ba wani tashin hankali da yan fashi da sauransu. Sannan an zo an buɗe taska ta Kisra bin Hurmus, an samu wannan. Sai ya ce to idan rayuwa ta yi muku tsawo ya ku al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za a samu lokacin da mutum zai fito da dukiyar a hannunsa a cike niki-niki, ya fito da ita yana so ya ba da sadaka, babu, ba mai karɓa. Zamanin yana nan zuwa, dab da zuwa yake. Wani hadisi Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Manaqib, babu alamatin nubuwa fil Islam. Wannan shine hadisi na farko. Sannan akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu an qala, shi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce satakuna, ma'ana satakunu fitanun alqa'idu fiha khairun min alqa'im, wal qa'imu fiha khairun min almashi, wal mashi fiha khairun min as-sa'i, wa man yushrif laha tastasrifu, wa man wajada malja'an aw ma'azan falya'udh bihi. Wannan fa shine abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da sannu zai kasance a samu fitintunu fitintunu, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Fitina za ta zo, wanda yake zaune a cikinta shi yafi alkhairi fiye da wanda yake tsaye a cikinta. Wanda yake zaune a cikinta shi yafi alkhairi fiye da wanda yake tafiya. Wanda yake tafiya a cikinta shi yafi alkhairi fiye da wanda zai gaggawa ya sauri ya sauri ya je wajen wannan fitina din. To sai ya ce wa man yusrif, dukkan wanda ya leƙa ya shiga cikin wannan fitina, fastasir, ma'ana tastasrifu, za ta halakar da shi, zai halaka, zai shiga cikin wannan fitina ya zamto ya rasa addininsa da sauransu. Sai yake cewa to a daidai wannan lokacin fitintunin da za su zo, wa man wajada malja'an, wanda ya samu wata mafaka, aw ma'azan ko matsara wanda zai samu kariya da inda zai tsira, to ya fake, ya fake kada ya shiga cikin wannan fitina. Mahallin shahid, abin da ake so a faɗa a nan shine a lokacin da fitina take, ma'ana fitina ta taso, guguwar fitina ta taso, to mutum ya yi ƙoƙari ya kare kansa daga shiga cikin wannan fitina ɗin gwargwadon ikonsa. Kowace hanya kada ya saki ya bi ya shiga cikin fitinar da ta taso. Idan kana nesa da ita, ƙara nesa da ita. Idan kana ma'ana baka cikin wanda suke wannan fitina ɗin, to ƙara nesa. Nesan da ita shine mafi alkhairi fiye da wanda zai shiga cikin wannan fitina dumu-dumu, domin daga ƙarshe zai yi asara ya halaka ba tare da ya samu tsirata daga cikin wannan fitina ɗin ba. Sannan akwai hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu, wa idza halaka Qaisar fala Qaisara ba'dahu, wallazi nafsi Muhammadin biyadihi. Sai yake cewa la latunfaqanna kunuzahuma fi sabilillah. Mazala yake cewa idan Kisra ya rasu ya halaka, ba wani Kisra a bayansa. Haka shi ma idan Kaisar, wannan sarakuna, idan Kaisar shi ma ya halaka, ba a samu na Kaisar a bayansa ba. Yace na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa sallallahu alaihi wasallam, za a ciyar da dukiyarsu, wannan taskokin nasu, a cikin tafarkin Allah, saboda sun riga sun tafi, an tafiyar da su. Kuma wannan ya faru duk da na farko a kamar da malamai suka faɗa ya faru, na biyun kuma suka ce shine kamar yadda daga baya ya faru a cikin maganganu da malamai suka faɗa mai tsawo a ɓangaren wannan. A kafin mu ɗora karatu, Akwai tunatarwa a ɓangaren abin da ya shafi imana Idu Miladi Isa, shine Kirismas kenan, shine ake ce masa Kirismas a Turanci. To malamai sun yi magana akan hukuncin Kirismas da kuma alaƙar musulunci da wannan. Yana da kyau mu faɗakar da juna, mu fahimci menene abin da musulunci ya faɗa a wannan ɓangare. Ana yawan yi wa malamai tambaya tun daga wancan lokaci har zuwa na wannan zamani, irin Sheikh Salih bin Uthaymin da sauran malamai an musu irin wannan tambayoyi: menene hukuncin taya kafirai happy Christmas? Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Za mu fara tun daga tushe maganar. Na farko, akwai hadisin da ya zo na Asma binta Abubakar radiyallahu anha, take cewa wata rana mahaifiyata ta zo wajena, a lokacin ba musulma ba ce, tana kwaɗayi ta kawo min ziyara da kyaututtuka. Ta zo a matsayinta na mahaifiyata don ta kawo min ziyara. To sai ta kawo min kyaututtuka, ban karɓa ba. To sai da na je na tura zuwa ga Annabi sallallahu alaihi, wannan menene hukuncin karɓar kyautar wacce take ba musulma ba? To sai ya ce wannan ya halatta, domin Allah ya ce: "La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim." Allah baya hana ku akan waɗanda ba su hana ku yin addinin ku ba, kuna zaune da su lafiya, sannan ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga garuruwan ku ba, an tabarruhu, ku yi musu nagarta da zama lafiya da su, da yi musu kyaututtuka da sauransu, wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Wannan ba zai hana ba kafiran da ake zaune da su lafiya. Idan wani abu ya faru, ya kamata a bambance ta hani'a, shine ma'ana ta hani'a ake cewa da Larabci, shine taya murna idan wani abu ya samu mutum. Akwai ta hani'a ta abin da yake yau da kullum, kamar a masa haihuwa, ko ya sai gida, ko ya sai mota, ko wani abu ya same shi. Wannan musulunci ya halatta, za ka iya zuwa kai masa farin ciki akan me abin da ya kamar ɗaurin aure, ko idan an masa haihuwa, ko ya sai gida, ko ya sai mota, ko ba musulmi ba ne, musulunci ya halatta wannan, ka je kai masa tani'a, kai masa taya shi murna akan wannan abin da ya same shi na duniya. Akwai ta hani'ar da take ɓangaren addini, shine kamar idu, amana idu miladi din na miladi Isa, Christmas. Wannan ya shafi addini, shine zaka taya shi happy Christmas, ka ce ina taya ka murna da wannan Christmas da ya zo. Suka ce malamai wannan haramun ne, bai halatta ba musulmi ya taya kafiri wannan New Year ko kuma abin da ya shafi Christmas. Saboda me? Abin da ake yi a cikin wannan Christmas lokacin da ta zo, ana kiran wani Allah ne, ana bauta wani Allah, ana cewa Isa ɗan Allah ne, ko kuma ana cewa ɗayan uku ne, salisu talasa. Abin da suke yi kenan. In kai wannan ka taya su wannan, ka taya su murna ba, wannan bai halatta ba, haramun ne taya kafiri, a ma'ana ka ce masa happy Christmas. Malamai kafa'an sun tafi akan wannan, bai halatta ba. Mutane musulmai ya kamata a kiyaye, tunda lokacin ya riga ya taho, za a ga ana rubuce-rubuce, ana tura musu wannan taya su farin ciki da Christmas, bai halatta ba. Ko da kuwa malamai suka ce ana yi musu tambaya, su suna taya kan wannan lokacin naka na musulunci, wannan ba laifi ba ne dan ka amsa musu, kai musu addu'a Allah ya shirye da su. Amma kai kuma bai halatta karama musu ba lokacin da Christmas ya zo, ka ce happy Christmas. Wannan haramun ne kai musu, ko ka tura musu text, wannan bai halatta ba. Idan kai haka ka nuna cewa abin da suke daidai ne, bautar wani Allah, bautar Isa, sun ce dan Allah ne, wasu kuma sun ce ɗayan uku ne. To don haka in kai musu ikirari wajen tura musu text message ko sako ko da baki ka gaya musu, wannan ka nuna cewa abin da suke kansa daidai. To wannan bai halatta ba, ya kamata a kiyaye, a gane malamai sun haramta wannan. Da dai na yau da kullum ne, abin da ya shafi yau da kullum. Shafi yau da kullum wanda ake gabatarwa, kamar yadda muka faɗa, idan wani abu ya same shi na farin ciki, ko siyan mota, ko an masa haihuwa, ko waye, wanda za ka iya zuwa kai masa. Sannan abu na biyu, ɓangaren abin da ya shafi yanka. Wasu suna fakewa da cewa ai su suke kawo mu musu yankan a matsayin mu na musulmai, su kawo mu musu yanka, tunda mun kira sunan Allah za mu ci wannan. Haramun ne ka ci yankan Kirsimas ko da musulmi ne ya yanka. Saboda me? Dan me aka yanka shi? Dan ibada aka yanka, ibadar wannan Kirsimas. Saboda haka ko da musulmi ne ya yanka, ya ambaci sunan Allah, wannan bai halatta.
Tunda ga manufar da ta sa aka yi shi. Manufar da ta sa aka yi shi ne saboda wannan Kirsimas. Saboda haka ko an ambaci Allah wajen yanka, haramun ne musulmi ya ci. Yana da kyau a kiyaye wannan, bai halatta ba, musulunci bai halatta wannan ba. Taya su munna ko idan sun yanka sun kama ka ci wannan yankan nasu. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi shi ma ɓangaren kana tare da mutum kana aiki da shi, ka ce bari ka taya shi wannan farin ciki, wannan bai halatta ba. In ka taya shi farin ciki, ka nuna cewa abin da yake kai daidai ne kenan. Maimakon kai masa da'awa zuwa ga addinin musulunci, ya shiga cikin addinin musulunci, da kuma ka taya shi wannan. Amma yanzu mutane ko ina za ka cike yake da wannan, musulmanmu, gidajen rediyonmu da talabijin da waye da sauransu, kafafen sadar da zumunci, ana ta yin wannan, musamman in lokacin ya zo za a yi ta turawa, za a yi ta turawa. Wannan haramun ne, bai halatta ba, taya su munna ne, kuma musulunci ya haramta. Sannan yankansu, cin wannan shi ma haramun ne, domin Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce haƙiƙa a inna salati, haƙiƙa sallata, wa mahayaya wa mamati, sai ce wa nusuki, da yankana da rayuwata da mutuwata duk suna ga Allah subhanahu wataala. Ba a yin sallah ga kowa sai zuwa ga Allah, domin bauta ce. Kaga sai aka magana akan sallah a karan farko, sannan aka zo aka ce yanka da yanka na ina yin sa ne saboda Allah. Duk wani yanka da za a yi shi saboda wata bauta, ba ma Christmas din ba, wannan haramun ne a ci shi, in dai ba saboda Allah aka yi shi ba. Ana yin yanka saboda me? Abubuwa kamar haka. Akwai yankan da ake yi na layya, wannan kaga neman kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda ibadar da aka yi bayan an yi sallah ta lokacin azumi, sannan za a zo a yi zamana Idul Adha, a yi layya ko da rago ko tinkiya ko akuya ko makamancin dabbobin da ake amfani da su domin neman kusanci zuwa ga Allah, domin ibada ce ake yi. Kuma aka ce wanda yake layyan, wannan layya za ta cece shi a ranar kiyama dalilin wannan layyar da yake. Kaga ibada ce, sai ka yi ka nemi kusanci da wannan tun da layya ce. Da kuma lokacin hadaya, hadaya shi ma lokacin aikin hajji ana yi domin neman yarda Allah da kuma samun kusanci a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya nema, baya buƙata daga gare ku abin da yake jinin wannan dabba din ko namanta, sai dai yana buƙata daga mai takawa daga gare ku, wanda ya yanka saboda shi, wanda ya yanka dan neman yardarsa, to shine sai a karɓa daga shi. Akwai yankan da ake domin neman buƙata, domin neman biyan buƙata. Wanda yake da wata buƙata wajen Allah subhanahu wataala zai iya yanka da dabbar da kowace irin dabba wacce ta halatta da ake yanka da ita, kowanne irin nau'i zai iya yankawa, ya tawassali da wannan: Allah, yankan da ne Allah biya mun buƙata ta kaza, yankan da ne Allah ka fitar da ni daga cikin matsalar da nake ciki, abinda na sa gaba Allah ba ni nasara. Wannan ya halatta. Ba wai a ƙayyade maka wani boka ko wanda yake mai duba ya ce dabba mai kala kaza, mai nau'i kaza, mai kaza, a baka wannan sharaɗin, wannan ya fita daga cikin ƙa'ida ta musulunci, ya shiga wani abu daban. Yanka ya halatta a yi shi da kowace dabba da ta halatta a yanka, kowanne nau'i, kowanne lokaci, a yi tawassali da wannan. Kaga a shi yanka ibada ne. Yankan da aka yi domin wata ibada, domin farin ciki ko wani abu, idan kai ka shiga cikin wannan, idan kai ka taya murna akan wannan, ka yarda da wannan abun, kuma haramun ne kamar yadda muka ji. Saboda haka wannan ɓangaren yanka kenan. Sai abin da ya shafi kyaututtuka da ihsani, kamar yadda muka faɗa, ba a haramta ba don kana zaune da kirista wanda kuke tare da shi, maƙocinka, ko a kasuwa ko wajen aiki ko ga gida ga gida na makamancin wannan, dan kana masa ihsani, rashin lafiya ta tashi ka je ka duba shi, wannan ba laifi ba ne. Yana buƙatar taimako, zai sai magani, ba shi, ko abinci yake nema, ba shi. Mu'amala ta yau da kullum, wannan musulunci bai haramta ba, saboda wannan zai iya sa zuciyarsa ta karye saboda kyawun musulunci da ɗabi'u masu kyau na musulunci, sai ya zo ya karɓi musulunci ma dalilin wannan. Akwai Bayahudi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sananne ne, ya kasance yana yi wa annabi hidima, ƙaramin yaro ne. To sai rashin lafiya ta kama shi, ya tambaya manzo Allah, ya tambaya ina wannan yaro, aka ce ai ba shi da lafiya. To sai manzo Allah ya taka da kafarsa mai albarka ya je har gida domin duba Bayahudi wanda ba musulmi ba. To da ya shiga, bayan ya masa sannu ya duba shi, Sai yake cewa to ya kai yaro, abinda nake so da kai shine ka karɓi kalmar shahada, kai karɓi musulunci, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai yaro ya shiga cikin tunani, ya kalli mahaifinsa, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mahaifinsa ya ce kai wa Abul Qasim biyayya. To sai ya furta kalmar shahada shi wannan yaro. Saboda haka manzo Allah yana fitowa ya addu'a ya ce alhamdulillah allazi anqazahu minan nar. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tseratar da shi, ya tsame shi daga shiga wuta. Ba a daɗe ba ko sai yaron ya bar duniya. Kaga ya cika a kalmar shahada, ya cika a cikin addinin musulunci. To wannan kaga ba Yahude ne, mu'amala ta yau da kullum ba a hana wajen duba shi in bai da lafiya ko an masa haihuwa ka je ka taya shi murna, yana buƙatar taimako zai je asibiti a bashi. Wannan zai sa kyawun musuluncin ya zamto mu'allafatu qulubuhum kenan, wanda ake rarrashin zukatansu dan su shiga addinin musulunci. Kyawun ɗabi'a ta musulunci zai sa su gane cewa addinin musulunci ashe addini ne na mutunci da amana da alkhairi da sauransu. To sai a kiyaye, akwai abin da yake da'awa da ake da ɗabi'u, kyawun ɗabi'unka da ayyukan alkhairinka wanda ba musulmi ba suna gani. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da kafirai sun yarda da cewa shi amintacce ne, mai amana ne, mai kamewa ne, suna ba shi ajiya da musulmai da kafirai kowa za su kai masa ajiya wajensa. Sun tabbatar da cewa ba za a ci amanarsu ba. Sun tabbatar da cewa yanda suka kai wannan al'amari haka za su zo su gan shi ba tare da sun samu wata matsala ba. Wannan shine mu'amala. Idan suka baka kyauta ya halatta za ka iya karɓa ɓangaren alewa da biskit da sauransu a matsayin isani da kyautatawa. Wannan dan sun baka ba laifi ba ne, yau da kullun dama suna baka. Amma yankan da aka yanka domin wannan Kirsimas dan shi aka yanka, wannan haramun ne. Ba ma shi ba, duk wani yanka da za a yi shi wanda yake ba dan Allah ba, wanda yake dan wata manufa aka yi shi, dan biyan wata buƙata ko saboda umarnin wani aljani ko boka da ya ce a yanka dabba mai kala kaza. Domin ana fakewa mutane suna zuwa wajen masu duba ko masu boka sai a ce to ka samu dabba za a yanka aljani kaza ko wani abin da yake gunki kaza ya sha jinin ya biya maka bukatarka. To wannan shirka ne, haramun ne, bai halatta ba. Ka yi biyayya akan wannan, ka yanka wata dabba ga wani aljani domin ya biya maka buƙata. Ba wanda yake biyan buƙata sai Allah ya fitar da kai daga cikin abin da kake ciki na matsala ko talauci ko damuwa. Allah shi yake yaye komai, shi yake bayarwa, shi yake azurtawa, shi yake kashewa da sauran irin waɗannan abubuwa. To saboda haka yana da kyau a lura da wannan sosai. Sannan bayan mun ji abin da irin waɗannan abubuwa da muka ji a cikin wannan karatuka, cewa lokacin da hadisin da ya tabbata na shi Abi Huraira, idan Kisra da Kaisar, Kisra ya rasu da Kaisar ya rasu, to ba za a samu wanda suke a bayansu ba, su ne. Sannan kuma za a zo za a ciyar da dukiyarsu a cikin tafarkin Allah. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, wanda yake nuna gaskiyar manzo sallallahu alaihi akan dukkan labarin da yake bayarwa, shine hadisin Abi Hurairah dai radiyallahu anhu, yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma. Mazala yake cewa wasu kalan mutane guda biyu ɗan wuta ne, ban gansu ba, za su zo a ƙarshen duniya. Wannan zai tabbata kuma ya tabbata ɗin. Qaumun ma'ahum siyadun ka aznabil bakar yadribuna bihan nasa wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka ansimatil bukhtil ma'ila la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzala yake sa nau'in mutane guda biyu ban gansu ba, ƴan wuta ne. Akwai na farko, akwai mutanen da za su zo tare da su akwai bulalai, kai ka ce jelin shanu ne wannan bulalan, dogayen bulalai, suna dukan mutane da wannan bulalan nasu ta hanyar zalunci. Za a samu mutanen da za su dinga zaluntar mutane, suna dukan su, suna illata su. Duk wannan ya tabbata ta hanyar zalunci, ba abin da mutane suka yi. Sannan da matan da za su zo kasiyatun adiyatun, sun sa kaya amma tsirara suke yawo a cikin al'umma, suna dunkufar da kansu, suna karkatar da kansu kamar raƙumi, kamar abin da yake tozar raƙumi. Saboda haka za su zo a ƙarshen duniya, ya ce ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Domin ƙarshen aljanna ana fara jiyo shi ne daga tafiyar shekara kaza da kaza da. To kaga wannan maganar manzo Allah ce ta tabbata, kuma gashi abin da yake faruwa kenan ko yaushe duk inda ka gyauta zaka ga mata suna irin wannan munanan shiga da abin da yake suna fita kasiyatan ariyatu, abin da yake tabarruji kenan, mummunan shiga, shiga wacce take ta rashin mutunci, kamar yadda da yawa wasu suna kiraran su musulmai ne ma, kuma suna da iyaye, wasu suna da mata, mazajen suna kallo, za su shiga ta rashin mutunci su fita. Wannan haramun ne, bai halatta ba miji a matsayin matarka kana kallo ta yi shigar da bai dace ba ta fita waje. A cikin gida wannan ba wani abu ba ne, amma inda za ta fita, Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahilatul ula. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Aka ce ya ma'aikin Allah ka gaya wa matanka da 'ya'yanka, sai da aka ce ya fara da matansa da 'ya'yansa, sannan wani sa'il mu'mini da matan mu'mine gaba ɗaya, tun daga wancan lokaci har a tashi alƙiyama hukuncin yana nan. Yudnina alaihinna min jalabibi, su kusanto da abin da yake rigunansu da mayafansu, su lulluɓe jikinsu in za su fita. Zalika adna an yurafuna fala yuzan. Wannan shi yafi da cewa ba za a gane su ba, ballantana ma a cutar da su. Sun lulluɓe, sun fita cikin mutunci da sutura wacce take ta addinin musulunci, to sai su je lafiya su dawo lafiya. Idan suka fita a wannan yanayi suna cikin fushin Allah, a cikin fushin Allah suka fita. Bai halatta ba lokacin da suka gifta har su je su dawo suna cikin la'anta da tsinuwa Allah da mala'iku, saboda me sun fita gashi sun sa kaya to amma komai nasu yana waje. Iyaye yana da kyau su sa ido akan 'ya'yansu idan za su fita, da matansu da duk wani wanda suke da iko a kansu, sai a samu rage baraka da barna a cikin al'umma. Kowa yana da iko akan nasa. Idan ina da iko akan 'ya'yana da matana in hana su, ko da ban da iko da na 'ya'yan maƙotana. Tunda yanzu ya rayuwar ta zamta haka, 'ya'yanka kai kake da iko da su, na maƙotanka baka da iko da su. In kai niyyar gyara ma sai ku rigima da shi maƙocin, ya ɗauke ka a matsayin abokin gaba, yana ganin kamar zaka cutar da shi, yana ganin kamar zaka shiga abin da ba ruwanka. To haka yake gani, to kuma ba haka ya kamata ba. Kowa zai iya gyara. Idan ka ga barna a maƙotanka, 'ya'yansa ko wasu wanda suke kuke tare da su, zaka iya musu gyara a ka'ida ta addinin musulunci. Domin idan ka ce ka naɗe a kai ba ruwanka da kowa, in naka ya gyaru na kowa ya lalace, to wannan lalacewa 'ya'yan wasu za su yi nasu zuwa ga 'ya'yanka su lalata su gaba ɗaya. Amma idan na gyara, maƙoci na gyara, shi wancan ya gyara, wannan ya gyara, to sai al'umma ta zauna lafiya. Amma yanda aka ce kai ba ruwanka, mutane na da kyau su gane cewa duk wanda zai ce zo ka gyarawa ne, yana ƙaunarka, mai ƙaunarka ne duniya da lahira. Zai nuna maka hanyar tsira dan ka samu rayuwa ta duniya mai tsafta, ka haɗu da Allah lafiya. Mai ƙaunarka shi zai kira ka ya ce wani abin da kake kuskure, abin da kake gyara, yi aikin alkhairi, bar aikin sharri, to wannan yana ƙaunarka, ba wanda yake masoyi kamar sa a wajenka. To amma su kuma wasu suna ganin cewa wanda zai kira ka ya ce wani kuskure ne waje kaza, a matsayin yana ganin cewa shi makiyinka ne, yana ganin takura maka, yana ganin ya shiga rayuwarka. Yana da kyau mu kiyaye, alal akal a ce wanda kake da iko da su ka sa ido a kansu idan za su fita, kar su fada cikin wannan. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda kuka imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Idan ka yi ƙoƙarin ka zamto nagari, Allah ya shirye ka, Allah ya sa kana hanya ta farki mai kyau, to ka yi ƙoƙari yara masu tasowa, ‘ya'yanka da suke ƙarƙashinka da matanka suna ƙarƙashinka. Kiwo ne, sai Allah ya tambaye ka. Tarbiyyar da ka ba su, lurar da kai musu, ba wai ka ciyar da su kawai shine ba, ko ka shayar da su, ko ka ba su tufafi, ko ka ba su muhalli, ba shi kaɗai ba ne. Akwai tarbiyya da ilimi da zaka ba su, sai Allah ya tambaye ka idan baka ba su ba. To saboda haka ka zama nagari, to kare kanka da iyalanka daga wuta. Sallah ce, umarce su, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka Allah ya ce ka umarci 'ya'yanka da yin sallah da iyalanka gaba ɗaya, ka dinga haƙuri akan wannan, a nace wajen yi har abun ya shiga zuciyarsu. Yaro aka ce a umarce shi da yin sallah yana ɗan shekara 7, in ya kai 10 a raba tsakaninsu wajen shimfiɗa. Kaga da tarbiyya ce ake koya, aka ce daki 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 da kaza, to sai ya taso a ɗabi'a mai kyau da nagarta. To saboda haka idan ya zamto ka gyara, Ka sa ido akan 'ya'yanka da matanka, to shi ma maƙocinka yayi, shi ma wancan yayi, to sai ga an samu alkhairi da al'umma wacce take mai nagartacciya. Amma yayin da aka ce al'umma suna gani, zaka irin wannan matan wasu suna da mazaji, wasu suna da iyaye, ka rasa to ina mazajensu, ko ku su ba su da iyaye ne suke irin wannan ɗabi'a, har sai an sa hukuma. Ai ba sai a hukuma ta yi aiki ba tukuna. A gida ya kamata a fara gyara kafin ma hukuma ta shiga, a ce an samu hizba da makamancin irin su sun zo suna kama al'umma. To za ga sun irin wannan shiga ɗin, ka rasa ina iyayensu, ina matansu, ina kaza ɗinsu. Saboda haka wajibi ne akan mu, idan ba mu ba sai Allah ya tambaye mu, kuma sai an ji dalilin da ya sa muka yi sakaci akan wannan. Idan ka iya ƙoƙarinka kai addu'a, sai ka bawa Allah subhanahu wataala yin sa, domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Domin kai baka shiryar da wanda ka so ka kimsa shirya a cikin zuciyarsa, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Duk yanda ka kai ga ka shiryar da mutum ko ka dora shi akan hanya mai kyau, idan Allah bai yi ba, ba zai shirye ba. Kamar amman Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, kaga bayan da manzo Allah bai kwaɗayi ba, lokacin da yake kwance a shimfiɗa ajali zai mutu, manzo Allah ya ce ya am qul la ilaha illallah kalmatan uhaju laka biha inda Allah. Yace ya kai ammi na, ka faɗi kalmar la ilaha illallah, kalma guda ɗaya da zan iya kare ka, zan samu hujja da ita a wajen Allah. Sai shiru ya kalli mutanen da suke kewaye da shi, manya-manyan kafirai. So sai suka ce shin za ka yi kyamaci addinin Abdul Muttalib da sauransu, za ka kyamaci wannan? To sai ya ce shi dai yana kan wannan addinin nasa, ba zai faɗi kalmar shahada ba, kuma ya cika akan wannan. Manzo Allah ya yi baƙin ciki ƙwarai kuwa a daidai wannan lokaci, ga baƙin cikin rasuwarsa, ga baƙin cikin rashin shiga addinin musuluncinsa. Sai aka ce aka saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka ce ya ma'aikin Allah, kai baka shiryar da wanda ka so, ka sa masa shiriya din ta zauna a zuciyarsa ya karɓa, sai da yadda Allah, sai Allah shi yake sa shiriya a cikin zuciya. To ayi ya ƙoƙari wanda yake da iko, iyaye da masu hukunci da wanda suke da ikon gyara, su yi iya bakin ƙoƙarin su, iya nauyin su, iya abin da yake ikon su, kamar yadda manzo Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adaful iman. Inda za a iya kauda munkari da hannu a kauda shi, in ba za a iya ba a yi da baki wajen faɗakarwa da tunatarwa da wa'azantarwa. In ba a samu dama ba sai a kyamaci abin a zuci da niyyar in an samu dama nan gaba za a kauda shi, ko dai da hannun ko da harshen. To wannan shine wajibin da yake kan kowa. Kuma irin waɗannan abubuwa a karanta da mutane abin da ya shafi addini da nuna musu abin da yake addini, su za su gane cewa wanda muke rayuwa da su, mu wannan al'umma ta mu, tunda an ce Najeriya al'umma ce guda biyu, ɓangaren musulmai da Kirista muke zaune da su. To ya kamata a gane cewa abin da musulunci ya halatta mana a matsayinmu na musulmai mu'amala da kafirai ya halatta kaza, tunda ƙasa ce wai ake cakuɗe da musulmai da kafirai. To menene musulunci mu ya yarda da shi a addinin mu, mu yi mu'amala da kafirai a cikin wannan? Sannan abu na ƙarshe da zan yi magana akan sa shine Christmas da ta taho, zuwa wajen wannan bukukuwan nasu, ko inda coci-coci da ake, ko kuma inda suke bukukuwa, mutum ya ce zai je zai taya su murna, haramun ne, bai halatta ba. Ka je ka taya su murna inda suke bukukuwan Christmas ɗinsu a matsayinka na musulmi, wannan haramun ne, ka saba wa Allah saboda ka taya su murnar bautar wani Allah, tunda kiran wani Allah ake a wajen. Isa ɗan Allah ne, ko a ce ɗayan uku ne, Salisu Salasa da makamancin wannan, in ka je ka saba Allah. Wasu malaman ma sun yi kausasa, za ka iya barin musulunci dalilin wannan. To saboda haka yana da kyau a kiyaye, ba za a je inda suke wannan abun ba, sannan ba za a taya su murna ba, sannan ba za a ci yankan da suka yi domin wannan ibada tasu ba. Allah ka shirya da mu, Allah ka sa mu dace baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka ba su lafiya. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'umman musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu ma mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Sannan ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah ka yaye mana wannan kuncin rayuwa da musiba da muke ciki, da talauci da kuma halin kakanikayi da wahalar rayuwa da kuma kuncin rayuwa. Allah ka mana ɗauki da taimako da sauƙi Da gare ka, ka samu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.